Kabiru Watari, wannan aikin da ka kawo akwai wahalar gaske.
In dai buƙata ta za ta biya, ba na jin maganar kuɗi lala. Duk mutumin da yake so ya raba ni da kujera ta, ba abin da ba zan iya yi a kan shi ba.
Kabiru Watari, wannan aikin za ka biya ni naira miliyan 50.
Haba lala.
Haba na ji ka ce? Mutum fa za a kashe ba kiyashi ba.
Shi sa na ce maka a'a. Duk mutumin da yake so ya raba ni da kujerata ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka ya kamata ran shi ya tsada ba araha ba.
Kabiru Watari, har yanzu a duhu nake.
To, bari mu fito da kai haske don kai ba ɗan siyasa ba ne. Alhaji Sa'idu ɗan takarar gwamna ne a wannan jihar. Saboda haka miliyan 100 zan baka.
Wato ku 'yan siyasa in kuka dilmuya mutum ba zai taɓa ganewa ba.
Mai gida, wannan aikin ni za ka bawa shi.
Kura, wannan aikin ba irin naka ba ne, saboda laifuffukanka sun yi yawa, hukuma sun sa maka ido.
Mai gida, ka san ni kamar walƙiya nake, ɓacewa nake, ba gani na suke ba.
Wannan aikin ba irin naka ba ne. Iqbal.
Na'am baba.
Kabiru Watari ya kawo mana aiki. Watari, gaya wa Iqbal.
Iqbal, wani ƙwaro ne ya shiga min hanci, shi ne na zo don a fato min shi waje.
Baba.
Iqbal.
Me yake so a mai?
Send him to the mines. Kabiru Watari, a sauka lafiya.
Mai gida na tambaya.
Ina jin.
Shin 'yan siyasa nan jinin su ja ne kamar namu ko kuma akwai wani bambanci?
Ana so ka sani ne?
Eh.
To, ka bari yanzu yanzun nan za ka gani. Bashi mana, bari me haka kai? Bashi mana. Ba gan shi da mace ba ne, ka bar su ya shiga ya gama abin da yake so ya.
Da mace nake so in ƙwace.
So kake zo mana a fitarwa, ka bar su ya gama abin da zai yi, in ya so sai mu tura shi underground.
Ni ai mace ce ta nake son karɓe ta tafi da ita.
Ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Zan ninka muku abin da aka biya ku so dubu, ku bar ni da raina. Dan Allah.
Ƙarya kake yi, ba ma betray. Wallahi duk wanda ya ba mu kuɗi mu mai aiki sai mun cika mai aikinsa. Kuma ko da kyauta ne. Saboda haka a yanzu dole mu tura ka underground.
Yes, sir.
Wai me yake faruwa a gari ne? Yau an kashe wannan, gobe an kashe wancan. Har mutane na tunanin hukumar 'yan sanda ta gagara aikinta.
Sorry, sir.
Ka duba irin rubuce-rubucen da jaridu suke a kanmu. Wai su waye suke wannan kashe-kashen?
A ranka daɗe, muna iya bakin ƙoƙarinmu. Da mun kama mun kai kotu, sai kotu ta saki.
Kana jina, ba ruwana da mutum waye shi ko ɗan waye. Duk wanda ya karya doka dole hukunci ya yi aiki a kansa.
Haka ne ranka daɗe, ina da wata shawara.
Me shawararka?
A ranka daɗe, da za ka yadda da an dawo da Inspector Kamis. Saboda shi ne san makwancinsu kuma zai taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'addan nan.
Wannan ai mahaukaci ne. Sai taurin kai da rashin jin shawara.
Ranka daɗe, idan har ka yadda ɗin, ni zan ja mashi kunne. Kuma zai yi abin da ake so.
Sai ka je ka kawo min shi.
Yes, sir.
Mai gida.
Ayyukanka akwai jarumta a ciki sosai. Duk aikin da na saka kana sa jarumta, kuma ina son haka. Ka ci gaba da mun biyayya, Kura.
Mai gida, ba don ina da shauran imani ba, da kullum zan zo nan gurin da kan mutum zan dinga zuwa.
Kura, ka samu shiga a gun Sani Lala. Kura, ka ci gaba da yi wa Sani Lala biyayya. Kai za ka more, ka ji ko? Ni ne Lala, uban shegu. A'a, ɗan sanda, sannu da zuwa. Sannu ɗan sanda. Ɗan sanda, me kake buƙata a wajena?
Yallaɓai.
Ɗan sanda, ka gaya masa maganar da za a gaya masa, domin ko bana nan in ka gaya masa zai faɗa mu.
A dama yallaɓai, CP ne ya dawo da Inspector Hamis, kuma ya ba shi goyon baya sosai, saboda ya ce mishi duk wani ɗan ta'adda da yake cikin garin nan ya kau da shi. To don haka ne ce bari zo in gaya maka don ka sani.
Ɗan sanda, ni ɗan ta'adda ne?
A'a yallaɓai, ai kai ɗan kasuwa ne.
Yawwa, yanzu kai magana. Ka burge ni sosai ɗan sanda. Ba abin da zai dame ka, saboda kana tare da Sani Lala.
Eh, ai dama yallaɓai ba wai don kai ba, saboda yara.
Eh.
Sai a ja musu kunne su kiyaye 'yan kwanakin nan.
Kura, ɗan sanda ya yi magana. Na so maganar da ya yi. Ka yi magana ɗan sanda, ɗan sanda, ɗan sanda ya yi magana. Ka burge ni ɗan sanda, ka burge ni. Ga miliyan 2 kai ce mana. Karbi, karbi ɗan sanda. Kura, a raka ɗan sanda ya sauka. Ni ne Lala.
Inspector, ina so ka nutsu ka gane abin da ya riga ya faru ya faru, a bar shi sai dai a kiyaye gaba.
Yes, sir. Ni ba abin da na yi, sai dai a kiyaye ni saboda gaba, saboda kar a ci min mutunci.
Ka ga irin ta ko? Ka san irin roƙonsu da ne kafin suka bari aka dawo da kai aikin nan? Dan Allah kar ka samu ƙasa ido.
Sa, me yasa za ka roƙe su? Ai ba ni kaɗai ba ne ɗan sanda.
Wai kai, yaushe za ka daina rena na gaba da kai ne?
Sai ranar da na sama ya daina ci mana ƙasa mutunci.
Yanzu kana nufin ni ma ci ma mutunci nake yi?
No, sir.
Are you ready for the job?
Yes, sir.
Woman corporal. Give him the file. To, Allah ya ba mu sa'a.
Your favorite boy, Techno, on the beat.
Ice Prince money, oh yeah. Popping in my name, bottles in my name, shopping in my name, flexing in my name, jumping in my name, jumping in my name. All the girls them like that. When I post on my page, then right back. You know, all the boy them hate that, and I just still they pretend I'm laid back. You know, follow me to best stack. You know, girl, you know I'm best at. You know, everything I do, I be legend, I be like Jimmy Jazz. Yeah. Popping in my name, bottles in my name, shopping in my name, flexing in my name, jumping in my name, jumping in my name. I Orobo get the money, but Orobo no sabi to shake body. Oh yeah, Lekpa no get the money, but you know say na Lekpa dey scatter the place. Oh yeah. If you want play me conny, you know say you no go funny. Hey, hey. If you dey look me for face, you go see.
Baba, wannan shine sabon ma'aikacin da na ɗauka a ofis ɗinmu. Shi ne na ce bari in kawo shi in gabatar maka da shi.
Saurayi, ya sunanka?
Sunana Ahmad Sadiq.
Ka dai faɗa mishi irin ayyukan da muke yi ko?
Na faɗa masa wasu, amma wasu na fi so in je in nuna mai su practically dalla-dalla.
To ai ya kamata ka faɗa mishi sauran, don na ga kamar ba zai iya ba.
To ai ya kamata ka fahimtar da shi shauran ne.
An samu matsala.
A gurinka? Don ni ban san matsala ba. Ina kayana?
Mai gida, muna hanyar dawowa. 'Yan sanda suka tare mu. Wallahi tallahi ta na sha. Shi yasa na ce bari in maka bayani.
I heard sorry.
Me ma za ka kashe mutum? Ya sa ka kawai kashe mutum haka?
Kar ka yi wasa da Sani Lala. In ka sake kai wasa da Sani Lala, sakamakon ka.
Wani bayani za ka yi min? Bayan a kashe mutum a gabana, ka ce za ka min wani bayani?
To ya kake so a yi?
Kawai ka sanar da hukuma cewa an yi kisa.
Me ka ce? Ka maimaita maganar da ka faɗa yanzu.
Ka sanarwa da hukuma cewa an yi kisa.
In faɗa ma hukuma cewa an yi kisa a gidanmu. Ko? To shi kenan. Ko? An yi kisa a gidanmu. An yi kisa.
To hell with you.
Jiya ka ɗaga min hankali, Ahmed. Ka ce za ka bar aiki. Wai me yake faruwa ne? Shikenan, Allah ya kawo ka. Ina jira.
Ah, wannan jakar ta wane ne?
Ba jakata ba ce.
Za ka iya gaya min alaƙarka da mutumin nan da na gan ta cikin motar nan?
Wannan abokin aiki na ne. Abokina ne, tare da shi muke aiki.
Za ka iya gaya min mutane nawa kuka ɓata wa rayuwa ta sai da hanyar hodar Iblis ɗin nan, kuma mutane nawa kuka kashe?
Yalla bai, ban fahimci abin da kake nufi ba. Ban fahimci maganar da kake yi ba.
Ok, baka fahimce ni ba?
Haba yalla bai, wallahi ban san komai ba. Ni ban san komai ba. Wallahi ba abin da na sani.
Yalla bai, ba san komai ba wallahi. Ba abin da na sani.
Mai gida. Anya mai gida, wai nace kana ganin Ahmad lafiya kuwa?
Jikina ya bani haka saboda yau kwana 3 fa kenan. Kullum na kira wayarsa ba ta shiga.
Gaskiya mai gida, ya kamata a san halin da yake ciki.
Kin ce wani abu. Wannan ta sama bari zo in tashi in je in bincika guraren da ya dace a ce na duba.
Ali, ka san duniyar nan ta lalace. Yana wahala kafin ka bambance mutumin kirki da mutumin banza.
Haka ne, amma ni na san ƙanina. Na san kuma zai iya aikata abubuwan banza ba.
To kana nufin ka gaya mun cewa ka san gaibu kenan?
Ba wai maganar na san gaibu ba ne. Amma na gaya ma zahirin abin da na sani ne game da ɗan uwana.
To ina so ka sani cewa da bakinsa ya ce tare suke aiki da wanda aka kashe shi.
Haka ne, ai za ka iya samun aboki ko abokin aiki wanda yana da ɗabi'u da halaye marasa kyau amma kai baka sani ba.
To, idan har kana buƙata taimako ɗaya tak zan iya maka, shine zan haɗa ka da wanda ya yi bincike akan wannan kes ɗin. Shine kawai abin da zan iya maka gudunmawa.
Ni sunana Duna. Ni ma haka na yi lokacin da aka kawo ni nan gurin. Na lura ba yadda mutum zai yi, don haka ka sake jikinka kawai ka yi rayuwa mai kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina, ya kamata ka saki jikinka. Ka ɗauka cewar zuwanka gidan nan jarabawa ne, haka Allah ya kaddara maka. Ni sunana Mustapha, kai kuma me sunanka?
Sunana Ahmad.
Ban suna. Wanda ya zo wurinka yanzu ya tashi, kada ka yadda ka saurare shi, domin mutumin banza ne, ba mutumin arziki.
Duna. Duna.
To maza ka je gida ka duba bango, na san dole da agogo, cikin shi kwai tsinke dogo, malam ni ne daga hango, yaro kar ka kai ni bango, in ka ki gidanku zai zama kango.
Me ke tafa da su?
Sun zo suna buƙatar neman taimako ne a gurinka. Ku ƙara so ku yi mishi bayani abin da ke tafe da ku.
Dama ni mahaifiyata ne ba ta da lafiya, nake so a kai ta asibiti mai ɗan kyau, a taimaka mun. Na je gidan wani alhaji sata ne aka kama ni.
Baka kyauta ba. Yaka. Don me yasa za ka dinga wahalar da mahaifiyarka? Kana cusa mata baƙin ciki, kana sa mata ciwon zuciya. Maganar da ka yi, ka tuna wa Don Ali da mahaifiyarsa. Don Ali bai wahalar da mahaifiyarsa ba. Allah cewa yi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa ikfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Sadakallahu lazim. Kana jina ko?
Na gode.
Allah yana cewa kada ku bauta wani sai ni, kuma ku kyautata wa iyayenku. Idan ɗaya daga cikinsu ko dukansu suka tsufa tare da ku, kada ku ɗaga muryarku a kan tasu, kada ku yi musu tsawa Kada ku ɓata musu rayukansu, ku kyautata musu, kuma ku yawaita yi musu addu'a, kuna cewa ya Allah ka taimake su, ka ji kansu, ka tausaya musu, kamar yadda suka yi ta ɗawainiya da ni tun ina ƙaramina. Kada ka sake haka, za mu taimaka maka.
A gode.
Saboda haka za mu kula da kai. Ka tuna min da mahaifiyata dan ubanku. Ce ne Allah ya ji kan mamana.
Amin, Allah ji kan mama.
Ce ne Allah ya ji kan mamana.
Allah ji kan mama.
Ce ne Allah ya ji kan mamana. Ce ne Allah ya ji kan mamana. Ce ne Allah ya ji kan mamana. Menene sunanka?
Sunana Mudi.
Me sunan mahaifiyarka?
Mama Ladi.
A wane gida, me namban gidanku?
Muna nan a unguwar Rimi ne.
Namba nawa?
Namba 114.
Duna, ba ni waya. Kaska, ka je anguwar Rimi, gida mai namba 114. Ka ce ina Mama Ladi. Kaska, a ɗauke ta ka kai ta asibiti mai tsada, a yi tiritin ɗinta, ka ɗauki dukan ɗawainiyarta, a tabbatar ta samu lafiya. Allah ya yi albarka. Duna, kashe waya. Tashi ka je, Allah ya albarka. Na lamunce maka.
Tashi ka fita, kai ma ƙaraso da bayani.
Matso yaka, me ke tafa da kai?
Ni gaskiya so nake na gudu daga cikin gidan nan.
Wani laifi ka aikata?
Wani na soka ma wuƙa a ciki amma bai mutu ba, yana asibiti.
Bai mutu ba?
Bai mutu ba.
Yaka, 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 zo nan haka.
Ƙarasa kusa da wannan.
Next time, idan za ka soka mutum wuƙa, ka buga masa a nan gurin, ko kuma ka soka mishi a nan gurin maƙoshinsa, ka danna ta zuwa ƙahon zuciyarsa, ko kuma ka soka mishi a nan gurin ƙahon zuciya, ka tabbatar ta fasa mishi hanta. Idan kai haka, ba zai ƙara awa ɗaya a doron duniya ba. Wata fansar sai gobe ga Allah. Me sunanka?
Sunana Jamilu.
Jamilu. A wani kotu aka yanke maka hukunci?
A Shari'a Court ne.
Yaushe aka kawo ka?
Na ɗan kwana 2 a nan.
Don Ali ya saurari bukatunka. But amma, what do I stand to gain for the services rendered? As nothing goes for nothing. Na so ka sani, Don Ali ba ɗan agaji ba ne, balle ka nemi taimako a gurin shi. Don Ali ɗan kasuwa ne, kuma ana kasuwanci ne domin riba. Duna, haka ne? Saboda haka zan taimake ka, kai kuma da me za ka saka mu?
Ni duk abin da ka sani da zan aikata.
Shege.
Kana da wayo. Idan ka fita daga nan gurin, zan haɗa ka da yarana a waje. Za su gaya maka mutumin da za ka je ka dakatar mishi da numfashi. Idan ka jajirce akan haka, za ka yi nasara a duniyar underworld. Don Ali, King of the Underworld, ni ne. Idan ka ci gaba da haka, a hankali bayan irinmu mun gushe ba ma doron duniya, za ka iya zama sarki a wannan duniyar tamu. An fahimta?
Ni ka kai suwa gurin Don Ali. An gama ranka ya daɗe.
Iyaka.
An gama ranka ya
Zo ka je, Don Ali ya maka lamuni. Na lamunce ka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara maka ƙarfin aiwatar da lamura. A bashi apple ya je ci. Aje ba shi wiwi rap ɗaya. Je ka.
Masaja kawai suka yi don yin transport. Amma babu abin da suke sayarwa da ya wuce ƙwaya da hodar iblis da kuma makamai.
Su dakata na ce yanzu ba.
Saboda me?
Iqbal, la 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 la. A yanzu idan hukuma a kanmu yake, su dakata.
Amma fa sun riga sun ba da kuɗin.
Kada su taho.
Shikenan.
Kai kuma fa, ko me ke tafi da kai?
Sunana Ali, yayan Ahmad ne.
To, ai an ce baƙonka annabinka. Zauna a kawo ma abin taɓawa.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba.
To me ya kawo ka?
Na zo in ji dalilin da ya sa aka kama ƙanina aka kulle shi.
To ai mu ba mu ya kamata ka tambaya inda ɗan uwanka yake ba. Sai ka tafi wajen hukuma ka same su su yi bincike su gano wane ne ƙaninka.
Na san cewa kun kulle shi ne saboda kuna so ku ɓoye wani mummunan manufa ta ku. Ku gaggauta fito da shi tun muna fahimtar juna ni da ku.
To haka ne, amma idan mun kifa.
Sai ku saurari sakamako. Abin da zai biyo baya ba zai muku daɗi ba.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Lala.
Sanin darajar lokaci shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, zan baki lokaci. Same ni a No Limit Hotel kuma ki zo akan lokaci. Kishiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya.
Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irinka.
Tabbas ni ɗan iska ne, amma ɗan iska mai mutunci.
What? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci?
Now he controls.
Controls her body, but someone, somewhere controls her heart and soul.
Bai dace a ce mun ɗau wannan tsawon lokacin har yanzu ba a sa rana ba.
Ka faɗi abin da za ka faɗa min, saboda ku bana so ko hanya ta ƙara haɗa ni da kai.
Love is too controversial. Just when you think it can't get any worse, it can.
Lallai na tafka babban kuskure a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. And just when you think it can't get any better, it can.
Ta walakanta ni sosai a baya. Duk abin da na yi mata ban rama ba.
MIS Productions Nigeria Limited set the record straight with another Karamchi. He loves her blindly, madly, and wholeheartedly, but she loves someone deeply, passionately, and faithfully. Karamchi. He's incredibly strong, affluent, influential, and connected. Karamchi. As the biggest, boldest, and baddest game changer, he changes the game to his favor. Karamchi. Karamchi, produced by Don Kabir Harun. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Karamchi, directed by Yusuf Khalid.
Baka mun adalci ba.
Zan ban yarda da ita ba.
Allah, ba na so wannan magana ta ƙara tashi.
Watch what transpires in this high voltage drama. Karamchi. Karamchi, coming soon.
To alhamdulillah.